Ka sani, duniya tana nan tana juyawa, tana zagayawa wurare daban-daban, al'umma suna cikin yanayi na tashin hankali. Ko da ma Allah Maɗaukakin Sarki ya wa wannan al'umma alƙawali kafin su shiga aljanna sai sun haɗu da jarabawa. Allah Maɗaukakin Sarki a wata aya yana gaya mana: am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟
Na'am. Na'am.
ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: am hasibtum, shin kuna tsammani ya ku 'yan Najeriya, an tadkhulul janna, kawai ku shige aljanna? Aljanna fa tana da tsada, haka dai aka shigewa aljanna? Allah ya ce: walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, misalin abin da ya zo ma al'umman nan da suka shuɗe gabaninku bai zo muku ba. Kamar ka tambayi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mene ne ya zo ma al'ummar da suka gabace mu? Sai Allah ya ce: massatuhumul ba'sa'u wad-dharra, tsanani na talauci da cuce-cuce da rashin lahiyayyaki Allah ya jarabe su da su. Wa zulzilu, sai da aka girgiji ƙasar al'ummar da suka gabata, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzon da yake wannan zamani da wannan suke tare da shi suka yi imani sai da suka ce: wai ina nasara Allah? Allah ya yi alkawali zai taimake mu, ina nasarar take? Sai Allah ce: ala inna nasarallahi qarib, ku saurara, lalle nasara Allah da taimakon Allah yana nan kusa. Allah zai kawo agaji, Allah zai kawo mahita. To yanzu ƙasar da mu da muke ciki ƙasa ce wadda ta shiga yanayi na jarabawa. Rashin lahiya yake ya yi muna yawa, talauci ya yi muna ɗaurin alewa, ya tsuke muna, ya tsuke munan, ga musibobi gaba ɗaya sama da ƙasa duk sun riga sun sabko. Babu abin da za mu samu mafita illa abubuwa kamar haka. Abu na farko shine koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan lamarin da ya same mu, mu yi ƙoƙari mu dawo ma Allah. Abu na biyu shine tuba daga sabo. Duk laihin da bawa yake aikatawa ya tuba zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki ya yi alkawali duk laihin da ka yi idan ka tuba yana yahi maka, matuƙar rayuwarka bata kawo wajen gangara ba. Walaisatil tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
ولا الذين Allah madaukakin sarki ya ce: walaisatit tauba, tuba ba za ta kasance ba, ma'ana Allah ba zai karɓi tuba ba, lil ladina ya'maluna sayyi'at, ga waɗannan da ke aikata aiki waɗanda suke masu muni, muyagun ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul maut, har sai idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, ƙala, sai ya ce: inni tubtu la'an, Allah na tuba yanzu. Allah ce to bai karɓar tuban wanda bai tahi tuba ba sai da mutuwa ta halarto masa sannan ya tuba. Allah ce: walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka nan waɗannan da suka mutu suna kafirai. Duk gaba ɗaya Allah ce: ulaika atanna lahum azaban alima. Allah ya ce dukkan waɗannan mun tanada musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. To yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya tamu ta Izala tana kiran ku da babban murya, kowa ya saurara ya ji abubuwan da Izala take so ko kuma take buƙata a taimaka. Mu sani wannan ƙungiya ba ta da wani abu wanda gwamnati ke bata. Duk abubuwan da ake yi abubuwa ne waɗanda mutane ke hahaɗawa don wannan addini ya ci gaba. To mu sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu ɗaukaka addini tare da masu dukiyar da suke tare da shi. Kwanakin baya babban malaminmu ya yi nasiha game da abin da ya shahi ɓangaren taimakekeniya, taimaka ma addinin Musulunci sai Allah ya taimake ku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah yana aiko mala'iku kullun, guda yana addu'a, "Ya Allah, duk wanda ke ciyar da dukiya, Allah ka ƙara masa." Guda shina addu'a, "Ya Allah, duk wanda ke tauye dukiya, shina da hali ya ƙi taimakawa, Allah ka tauye shi, Allah ka kawo masa hasara da talauci." Ya ku uwa musulmi, duk abin da an ka aza maka ko aka baka umarni ko ka kawo baka rage ba. Na ba ku kisa cewa Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar shina da dukiya masu yawa, ukiya ma ake lisa dukiyoyin da ya mallaka. Amma har ya waye gari gaba ɗaya cikin dukiyarsa duk ya ɗibi dukiyar nan gaba ɗaya ya taimaka ma addinin Allah, har ya waye gari a cikin gidansa bai da abincin da zai ci wannan yini. Hadisi ya tabbata a cikin Riyadu Salihin na Imamun Nawawi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin gidansa da daddare, shina neman maɓaya inda zai tsayawa ya ci abinci. Sai ya cimma Abu Huraira yana tare da bargo, ya lulluɓe bargo. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wannan kamar Abu Huraira?" Sai ɗaya ya diba, sai ya ga Abu Huraira. Suna zaunawa su tattauna su ga ina za suna don su samu abincin da za su ci. Sai ga Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar shi ma ya fito. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abu Huraira, ya gane su gaba ɗaya a wuri suna tattaunawa. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yake tambaya cewa, "Wannan kamar Abubakar?" Ya ce, "Eh, shine ya Rasulullah." Sai Manzo sai ya ce, "To lallai ko duk garkar da ta ɗauki waɗannan mutane, lallai garkar nan ta samu albarka. Amma ku taso mu je gidan wane a cikin garin Madina, mun san shi da karamci, mun san shi da taimako. Sannan ku taso mu tahi don mu samu abinci mu ci." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Abu Huraira suka kama hanya suka isa gidan wannan bawan Allah dan Madina. Da suka iso suna zaune, suka aika a sallamo sa. Matarsa ta ce ya je neman itace, amma bari a kawo shinhiɗa a shinhiɗa kahin mijinta ya dawo. Tana jin muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam kahin a kawo ayatul hijab, ta san Manzon Allah, ta san muryarsa. Da ƙarshe da aka zo, Manzon Allah yana zaune suna tattaunawa, sai ga wannan bawan Allah ya zo. Yana zuwa sai ce, "Lalle wannan garka akwai manyan-manyan baƙi, ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Abu Huraira, ga Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar." Ya shiga cikin gida da niyya a kawo abinci. A lalabo abinci, babu abinci, aka samu gurasa uku da kuma madara. Ya zo ga matarsa cewa lallai akwai manyan-manyan baƙi, a ɗauko abinci. Ta ce, "Wannan abinci babu abinci, an samu gurasa uku, kuma wannan ita ce za a ajiye ma 'ya'ya idan sahiya ta waye don su karya." Sai ce lallai a bada abincin nan don a yi wa Manzon Allah wannan liyafa. Aka ɗauko madara cikin kohi, aka ɗauko wannan gurasa, aka zo da ita bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam shina da wasu bayin Allah bakin garkarsa waɗanda aka yi musu baranda, aka yi musu bukka, wanda Imam Bukhari ya kawo hadisin cikin Sahih Bukhari. Su aka ce ma ashabu siffa. To a waɗannan bayin Allah su 70 ne. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Huraira ya je ya kira waɗannan bayin Allah don su zo ga abinci. Sai Abu Huraira ya ce, "Ya Rasulullah, muna iya mu yi hankuri mu yahe gaba ɗaya, da ni da Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Manzon Allah, mun yi hankuri, ka ida wannan abin, wannan abin bai da yawa." Sai Manzon Allah ya ce ya je ya kira ashabu siffa, waɗannan mutane guda 70. Abu Huraira ya kama hanya ya je kira waɗannan mutane su 70, suka zo bakin garkan wannan bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka ya rarraba wannan gurasa gaba ɗaya, mutum goma goma. Wannan Abu Dawud haka ya zo da shi, ashara ashara, mutum goma goma aka jejjera. Duk mutum 10 su zo su yi da'ira ga tire guda, ga gurasa nan an gugunta. Bari ba da misali da aka ganewa, kamar masa haka. Lokacin da aka zo mutum 10 waɗanda su sa hannu suna ɗiba, Allah na sanya ma abincin albarka. Anas bin Malik yake cewa har sai da na ƙarshen su ya ci wannan masa, su sun tasamma mutum 70. Sai aka ɗauko madara aka sha, aka ba kowa. Da ƙarshe da suka ƙoshi, sai Manzo sa sama ya ɗauka ya ba Sayyidina Abubakar. Sai Abubakar ya sha shi ma, sai aka ba Sayyidina, aka ba Annabi sa sama. Manzo Allah ya kurɓa, da ya sha sai ya ce ma Abu Hurairah ya ida shanyewa, wa sharibal fadla, sai Abu Hurairah ya shanye saura. Wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake mu'amala da sahabbansa da kuma irin yanayin jarabawar da suka haɗu da shi. An haɗu da jarabawar kafirai, an haɗu da jarabawar minahikai, kuma ga jarabawar yunwa. To kun ga Najeriya halin da muke ciki yanzu. Bayan muna cikin jarabawa yunwa, sai Allah ya kawo mana jarabawa ta sace-sace da kidnapping da kwanta-kwanta da tahita shi. Allah ya kawo mana mutane waɗanda ba su da imani. Kuna da labarin ko shekaran jiya An gangara wani gida da niyya a je a ɗauke mutanen da a cikin gidan, sai aka waye gari ba su nan. Ashe ɗanɗansu babba shi suka bari cikin gidan, yana zaune, sai ya ji ana bubbugawa, domin barayi idan sun zo gidan mutum suka bubbuga baka buɗe ba, to suna da bindiga, da sun halba gambu zai buɗe. Da suka bubbuga, suka bubbuga, suka ji bai buɗe ba, sai suka buɗe gambu, sai suka shiga. Suna shiga sai suka gane shi yana karatun Alƙur'ani, yana nafila, shina karatun Alƙur'ani. Ya gaji, ya zauna, ya ɗauko Alƙur'ani shina muraja. Sai daga cikinsu ɓarayi su biyu suka ce ma 'yan uwa a shigo, ai ga wanda suke buƙata. Suna shigowa sai suka gane zaune, sai oga yake ce musu, wannan wa karatun Alkur'ani na yake, don haka duk yadda muke shawara kai ya kamata mu raga ma Allah. Wai shi mai dama dama cikin suna yake yi musu wa'azi. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق.
Ya isa. Alam ya'ni lil ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su raurawa saboda ambaton Allah, shine Alqur'ani? To wannan ana cewa karatun Alqur'ani na yake, sai suka ce to su hito, amma abin da za su yi masa alƙawali, za su yi masa alƙawali cewa ba za su taɓa shi ba yanzu, kuma ba za su ɗauke shi ba, saboda ba wajen su aka turo shi ba. Amma dai ya sani cewa in Allah ya kai su gobe za su zo gidan wane da wane da wane. Suka waɗi gidan daji guda huɗu wanda suke kewaye da gidan wannan bawan Allah ko gidan babansa. To da sahiya ta waye yake faɗa ma makwabtansa cewa to lallai barayi sun shigo, kuma sun ce za su shiga gidan wane da wane da wane da wane. Waɗannan bayan Allah ba su da dukiya, amma dai suna da kadara waɗanda suka aje bakin garka, sai aka aza masu dukiya ne. Barayin ku dare na yi sai suka sake shigowa cikin wannan gida. Da suka shigo gaba ɗaya, suka shigo gidan makwabci guda, sai suka sallama, ba a buɗe ba, sai suka buga gambu, ba a buɗe ba, sai suka halba bindiga. Suna shiga sai suka cimma mutumin, suka sa gaba ɗaya yuka suka yanke masa horta guda 10 gaba ɗaya. Waɗannan horta gaba ɗaya na cin abinci gaba ɗaya. Da suka ga alamun ba sun wahala, sun zo jiya sun cimma wani na karatu, sun sake dawowa sun cimma wani babu kuɗi, sannan gaba ɗaya sai suka waye gari suka yanke masa horta. Wannan bala'i da muke ciki, bala'i na kisa da bala'i na zubar da jini, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta da mu a cikin hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba wata rayuwa wadda za ta zubar da jini ga ɗan uwanta musulmi face Allah ya ba da zunubi ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, li'annahu awwala man sanna al, domin shine wanda ya fara jagorancin kisa. Ya ku uwa musulmi, wannan bala'i da ya addabe mu, to babu abin da an mafita gare mu illa mu koma ma Allah. Idan dare yayi, ba magana kwana ba, kaɗan aje wasu 'yan kuɗi cikin gida waɗanda ko an sallama kana da abin da za a basuwa. In baka da su, to za su ɗan bubbuge ka, in Allah ya ma yawan cire su hito. Bayan ka aje abu, sannan kuma ba a yawan kwana gaba ɗaya yanzu. Dole a raba rayuwa kala uku. Kala na farko a rayu da iyali, kala na biyu a yi ƙoƙari a kama sallah, kala na uku sannan ita ma rayuwa a bata hutu ta ɗan huta. Inna li jasadika alayka haqqan wa li iyalika alayka haqqa. Jikinka yana da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Wajibi ne yanzu mu rage kwana. Magana kwana gare mu bata ma taso ba, saboda kana nan kana kwana, su ko waɗancan ba su kwana, suna nan suna neman abin da Allah bai ba su ba. Abu na biyu shine shawara game da abin da shafi ɓangaren ma'aurata. Mu yi ƙoƙari mu kula da matattakinmu, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da abin da shafi ɓangaren mu'amalan mu da mu da makwabtanmu. An samu labarin cewa duk wanda Allah madaukakin sarki ya sa yayi aure, ya waye gari shina da iyali, to ya yi ƙoƙari ya cika rabin addininsa. To wajibi ne cikin rabin addinin nan da ya rage masa ya yi ƙoƙari ya kula da amanar da Allah madaukakin sarki ya aza masa. Waɗannan 'ya'ya da Allah ya ba mu, mun haihe su, ga sunan. Akwai wanda ya haihu bai san adadin 'ya'ya ne ba. Wata rana yana zaune bakin garka, sai ya ga wani wuzgegin ƙato zai shiga gida. Sai ce, "Kai, ina za ka?" Sai ce, "A baba, ba gane ne ba." Sai ce, "A kamar yaya?" Ya ce, "A baba, ai ina cikin 'ya'yanka." Sai ce, "To dan nawa hake?" Sai ya waɗi sunan mamarsa. Sai ce, "To wuce, don kuna da yawa." Shina da 'ya'yan da sai ya ɗauka kwaleta ya kama lisa sun yi kusan su 70. Wasu bai san inda suka kwana ba, wasu bai san abokansu ba, wasu bai san yadda ke ciyar da su ba, amma dai ya haihuwa ma duniya ya bari, ga sunan sun riga sun buɗe hanya. Shekaran jiya wani yaro ya shaƙe mahaifinsa akan ya ce mahaifinsa Ya ba shi kuɗin da ya sanya shi aiki, ya sa shi aiki ya ƙare, ya ce baba a sallamai. Sai dai baba ya ce to ai na sallame waɗanda ai yara waɗanda suka zo waɗanda ba aikinsu ba, kai kuma ɗana kake. Sai ce wallahi baba sai an sallame ni. Sai ce ni ne haihe ka? Sai ce ƙwarai ko baba, tun da ka haihuwan kasa ne aiki sai ka sallama. Hadhihi musiba laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarshe baban ya fahimci lalle yaron da gaskiya kai, in ba haka ba akwai matsala. Sai ya ɗauki 2,000 da ka ba lebarori sai ya bashi. Wannan yaro ya amshi kuɗin, sai ya tsaya waje ya kira wasu yara gaba ɗaya a je a so masa sigari. Aka so masa sigari, yana cikin sha baban ya fito kuma ya gane shi tsaye. Sai baban ya zubar da hawaye. Abin da yake wa kuka, lokacin da ya auro mahaifiyar wannan yaro tana cikin gidansa, ta ce masa ka san kahin ka aure ne mun yi harkar duniya kuma baka bari ba, sannan ni ma ban bari ba, to ka ji tsoron Allah kada Allah shi waiwayo mu da wani bala'i. To wannan maganar da matar ta faɗa masa, sun taba aikin banza, ma'ana sun yi lalata tare kahin su yi aure, sai suka hai ɗan ɗan da yi su lalacewa. Ya ku yan uwa musulmi, wajibi ne mu kula da 'ya'yan da muke haihuwa, mu yi addu'o'in saduwa, mu karanta addu'a, mu yi arwalla. In za mu yi haɗuwa tsakankaninmu da matanmu, to mu yi abin da sunna tattanar da suwa. Akwai hadisi wanda Abdullahi Gwandu ya kawo cikin Kitabun Nasa'i fi Ahammil Masalihi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo zai saduwa da iyalinsa, to kai ya sadu da su sai ya yi bismillah. Idan ya yi bismillah sannan ya karanta addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min khairaha wa khaira ma, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Sannan ya karanta addu'ar saduwa: bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ma'ana wannan addu'a, ya Allah ina roƙon alkhairin wannan mata da alkhairin abin da ka halicce ta da shi. Ya Allah ina roƙon ka tsari daga sharrin wannan mata da sharrin da ka halicce ta da shi. Amma yanzu abin ban mamaki, matasa idan sun yi aure ba a karanta addu'a. Matashi ya daɗe da balagewa, ya balaga ya balage, ya koma kamar bunsurun jega. Sa'an nan kuma ita ma ta balaga ta balage, duk an bi gaba ɗaya an ruɗe. Don haka in aka haɗu gaba ɗaya ba tsayawa a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka haihuwa ɗiya ɗiyan weekend, ɗiyan invitation tashin walo. Wani ɗa da gani nai ka tabbatar da ba kai ɗaya ka haihuwa ba. Ko da ma Alƙur'ani ya nuna mana in an zo saduwa ba a yi addu'a ba, to shaidan zai zo ya yi saduwa da mutane. Wa sharikihum fil amwali wal auladi wa iduhum.
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
In an zo saduwa ba a yi addu'a ba, ke boya Allah da ake an ce mata sun iso nan, ke ma boya Allah, idan mijinki ya manta da addu'a, ki yi ƙoƙari ki dakatar da shi sai ya yi addu'a. Ya halatta ki riƙe shi, kai alhaji tsaya don Allah, akwai ka'ida, ka bari sai ya karanta addu'a sannan a yi saduwa. Wajibi ne a karanta addu'a wajen saduwa. In ba haka ba, gaba ɗaya za a yi tarayya a wajen saduwan nan, za a yi tarayya da shaidan. Lokacin da mutum zai sanya al'aurarsa ga iyalinsa bai yi addu'a ba, to shaidan zai zo gaba ɗaya su yi tarayya da su. Idan aka yi tarayya aka yi ɗan ɗa, rabi na mutum rabi na shaidan, rabi ya zama mutumin kirki, rabi ya zama kuma sabanin wannan. To shi ne sa Allah madaukakin sarki yake cewa wa sharikihum fil amwali wal aulad wa iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Abu na biyu shine ci da iyalinka da halat. Kawo ma iyalinka halat yana cikin abin da zai ƙara taimakawa a samu 'ya'ya na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu cikin hadisi cewa rubba ash'asa akbar musharradin fil asfar yarfa'u yadayhi ila as-sama yaqul ya rabbi ya rabbi, mad'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasuhu bil haram, fa anna yustajabu lah. Da yawa akwai mutumin da ya zamo gaba ɗaya gashinsa yana yamuce, yana doguwar tafiya, gashi kuma matahi yana da buƙata, ya ɗaga hannayensa shina addu'a, ya kira Allah da suna ne, ya rabbi ya rabbi. Ko da ma malamai suka ce kiran Allah da sunan Allah ya rabbi ya rabbi shina cikin abin da Allah madaukakin sarki ke yawan karɓa addu'a. Mai Mulhatul I'rab yana cewa watan sabun nida'u fil rijali ka qaulika ya sahibar rida. Don haka in zaka daga hannaye zaka ce ya arhamar rahimin, sai ka ce ya rabbal alamin. To lokacin da mutum yayi wannan, ya daga hannayensa shina addu'a, sai dai an yi rashin sa'a, shi wannan bawan Allah madamuhu haramun, abincin da ya ci haramun, mashrabuhu haramun, abin da ya sha haramun, malbasuhu bil haram, tufafin da ya sa kuma na haramun. A wata ruwaya wa guziya bil haram.
Ya ci abinci da sahe na haram, fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai karɓa masa? Don haka ina ba da shawara ga 'yan uwa iyaye, musamman iyaye mata da iyaye maza, mu san yadda za mu kula da takalihun 'ya'yanmu. Magana ta ƙarshe shine dressing ɗin da mata ke yi. Wajibi ne mu kula da 'ya'yanmu mata da ke fitowa, suna sa tuwahi waɗanda ke tasamma mutane shawa, suna sa tuwahi waɗanda suke na matsu, suna sa tuwahi waɗanda ke jawo bala'i cikin al'umma. Babu makawa, duk matar da ta sa tuwahi ta fito, wani namiji wanda ba mijinta ba ya gane ta, wannan matar la'antatta ce, ɗaya babba albarka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, sinfani min ahlin nar, akwai wasu nau'in jama'a guda biyu, manzon Allah ya ce ‘yan wuta ne, lam arahuma, sai ce bai gane su ba, saboda zamanin manzon Allah babu su. Sai manzo sai sama ya ce qaumun ma'ahum siyadun yadribuna bihan nas, za a samu mutane da suka riƙe da bulala suna zane mutane. To waɗannan mutane da suka riƙe da buloli kamar bundin shanu suna ba mutane kashi, malamai sun fassara guda biyu. Wasu suka ce ana nuhin shugabanni waɗanda ke hana haƙƙin talakawa, wasu suka ce a'a, ana nuhin area boy da area girl, duk wanda ke zuwa ya cimma jama'a ba su yi komi ba, ya tantance su da bulala ya ta ba su kashi, ba su yi mai komi ba, to shi na cikin qaumun ma'ahum siyadun yadribuna bihan nas. An ce wani mutum ya zo za a jefa ƙuri'a, tsoho ne da cijo ne, sai ya zama ƙuri'ar da yake son ya jefa bai san kowace ba, sai ya tambaya, don Allah ina mai tsinciya, ina mai lema, ina kaza, ina kaza, ana gwada masa, ashe area boy suna kewaye, ana nan cikin sahu ana tsaye. To sai aka fahimci cewa lalle ya jefa ƙuri'a ba wadda ake so ba. Tsoho ya jewa ya taya ce, sai aka hardace aka rubuta sunansa. Sai wani ya zo shi ma aka rubuta sunansa, sai da aka samu mutum 15 aka rubuta sunayensu. To bayan an ƙara jefa ƙuri'a, wannan runwa da aka jefa ƙuri'a sai aka ƙidanya, sai aka waɗi wanda Allah ya ba nasara wannan runwa. To su kuma area boys sai suka hau mahishukan, sai suka isa gidajen tsohin da suka jefa ƙuri'a wanda ba tasu ba. Sai an kwankwasa maka yi to a ce baba an tantance ka, sai ya ce ya da ku ta an tantance ni, sai ya gwada yan bulan nan da aka sha mahorce, ce ba bai gane ba, ai tantancewa da ake nuhi nan ka je wa ƙuri'a wadda ba tamu ba, don haka za a yi ma bulala 15. Haka aka bi tsohin nan an kawo kowa bulala 15 kamar wanda ya zina. To wannan kun ga bala'i ne, musiba ce Allah ya kawo muna a wannan ƙasa na bala'i na zaɓe. Muna addu'a Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi na ciyamomi a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce akwai nisa'un, za a samu wasu mata kasiyatun, sun sa tufafi amma ariyatun, a tsirara suke. Aka ce malamai suka ce sun sa tuwahin da bai ruhe musu jikinsu gaba ɗaya ba, ma'ana sun sa tuwahi wanda ke bayyana tsiraici ga jikinsu, ga su da sutura amma ana ganin yanayi na jikinsu. Sai manzo Allah ce ma'ilatun mumilatun, su waɗannan mata kuma suna tahiya suna karkaɗar da jiki, kuma ana karkatowa ana kallon su. Kaga ko limamin jama'a hake, in wata ta wani hitowa sai ka ɗan kalla, daga baya dai sai ka ɗan juya. Akwai wani wanda aka wani kwabari na gani cikin Facebook, wani limami ne ke ba matasa sallah, sai wata inyamura sai ta wuce ta sa tuwahi matsatsu, liman yana gaba yana karanta wadduha, sai ga Allah ga tambadadda mara imani ta gito gaba ga liman, mamune na baya, liman na gaba ya rungume hannu, ahli sunna ustaz. Sai dai wa gabo ya Allah ma kira Allah, sai ta gito gaba gare, tana tiya tana lankwasa, tana laudi tana lankwasa. Sai liman ya ci gaba da kallonta, liman ya ci gaba da kallonta, liman ya ci gaba da kallonta. Sai mamu ya ga kallon ya yi yawa, sai ya dada mai mari, yana dada ma liman mari, sai liman ya aza kuka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.